Amma yanzu bari a gurguje mu je ga wani ɗan agaji na Izala da ya tsinci kuɗi wadda wata mata ta zubar a, ina jin a Katsina ne, har kusan an kimanta wannan kuɗi sun haura miliyan 100 da aka ce wannan matashi ya maida, kuma har ma an karrama shi. Ban san ko me zaka ce akan irin waɗannan.
Lalle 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 ina da magana ku akai.
Eh, to na to.
Amma yanzu zan maka wata tambaya da duk masu sauraro za su so su ji amsar ta kafin in fara magana.
No.
Wai yaushe ne aka yi tsintuwan nan?
To ni dai ban sani ba gaskiya.
To sun faɗa?
Na dai ga bidiyo ɗin da aka yi aka karrama shi ɗin a Bauchi.
Masha Allah. Matar da ta tsinci kuɗi a Saudiya, ba an nuna ta ba a lokacin da ta tsinci kuɗi ta mayar?
Eh, wani labarin kenan ba wannan ba, eh, haka ne.
Wani labari daban. Wani yaro dan a daidaita sahu da aka manta kuɗi a cikin ɗan sahun shi a Kano, ba an gan shi hada hoton jakar kuɗin ba?
Eh, da mai kuɗin kuma.
Da mai kuɗin. Masha Allah. To me ya sanya shi wannan ba a faɗi yaushe aka yi ba?
To kana shakku akan?
Ai ni na wuce shakku. Ka san shi abin da ake cewa shakku shine abin da rashin sani da sani suka yi kusa da kusa.
To.
Amma shi wannan abin da zan faɗa ya ƙi sunan shi.
Na.
Bincike ne da kyau. Na farko, yaron da ya tsinci kuɗi, Salihu Abdulhamid Abdulhadi.
To, eh, Salihu Abdulhadi.
Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi.
Eh.
Hakika abin da aka faɗa ya tsinci kuɗi da gaske ne.
To.
Hakika ya mayar da kuɗi yadda suke, bai ɗauka ba, da gaske ne.
To.
Hakika an ba shi tukuici bai ansa ba, da gaske ne.
Duk wannan kayi bincike kan.
Kuma wallahi na yaba mar, kuma na masa fatan alkhairi, na ji ya burge ni.
Na. To ina kake da matsala?
Yawwa, matsalar daga waɗanda suka shirya deal ɗin suka kai shi Bauchi.
To.
An samu tadlisi da yawa a ciki, rufa-rufa.
To.
Na farko, Malam Umar, wannan kuɗin ba jiya ba ne ko shekaran jiya, ba wannan satin ba ne ko wannan watan, ba ma wannan shekara aka yi abin ba.
A'a.
Magana ce sama da shekara 2. Sama da shekara 2 wannan waƙiyar ta faru. Ɗaya kenan. Na biyu, kuɗin nan kusa da miliyan 100 ba su kai ba. Kusa da miliyan 100 ba su kai ba. Duk maganan da za a yi ana maganan ƙasa da 10 miliyan ne.
Ƙasa da miliyan 10.
Ƙasa da 10 miliyan. Na uku, kuskuren da na gani daga wanda suka shirya deal ɗin, yaron nan ba malami ba ne, amma abin da ya sa ya tsinci kuɗin nan ya mayar, malamai ne suke cewa mutane a yi gaskiya, a yi gaskiya. Yaron sai ya haddace wannan kalmar. Yau da ta kama sai ya ɗabbaka abin da malamai suke faɗa. Sannan a yi abu dan Allah, a yi abu dan Allah, a yi abu tsakani da Allah. Shi yasa aka ba shi tukuici ma ya ƙi ansa, saboda ya fahimci dan Allah.
Haka ne.
Gurin malaman shi ya koya.
Eh.
Amma lal asafu shadid, bakin ciki mafi girma, yau sai malaman suka dawo suka ɗau wannan kyakkyawan aikin na yaron nan da ikhlasin yaron nan da ya saboda Allah da saboda abin da suke faɗa mara ai gaskiya, su kuma sai suka sana'antar da abin.
Na. Ta kamar ya?
Ɗauko shi da suka yi yanzu daga Kankiya
Zuwa Bauchi.
zuwa Bauchi, deal aka shirya.
To ai an shirya wa'azin ƙasa ne a Bauchi, wanda kuma bayan kammala wa'azin ƙasan aka yi amfani da wannan damar aka karrama shi.
To abin da nake so a fahimta, sun fahimci, sun ga bayan nashi waƙiyar wani ya tsinci kuɗi a daidaita sahu ya je ya maida, an ɗaga shi a duniya an yi ta mai kyauta. Wata ta tsinci kuɗi a Saudiya ta mayar, an ɗaga ta a duniya zamanin social media, an zo an yi ta mata alheri, ana sa mata albarka.
Eh, wata 'yar Zamfara haka, eh.
To mu ma ashe mun yi kuskure, wannan harkar ashe da mun samu kuɗi da ita.
To.
Don haka bari mu sake dawo da wannan maganar.
Duk da ta yi shekaru da yawa.
Duk da ta yi shekaru sama da shekara 2. Yaron yana ta guje-gujen shi, dan acaɓa ne a gari ma, mutu yana cikin yara masu ganganci da babur a gari, masu guje-guje. Don haka a garin ma sun fi sanin shi da Wuta Sale.
To.
Dan acaɓa ne.
Eh.
Garin Kanke yake zaune, amma ba dan asalin Kanke ba ne. Akwai wani gari Makera a ƙauyen Kankiya.
Na duk ka gudanar da waɗannan bincike.
To ai bana magana akan abin da bai bincike ba. Akwai wani mutum a Kankiya wanda yana daga cikin mutanen da suka shirya deal ɗin, sunan shi Sani Asiri.
Eh.
Su suka zo suka dawo da yaron, suka fara wannan yawon neman kuɗin da shi.
To amma watakila su shugabannin Izala ɗin, musamman ma shi daraktan agaji Mustapha Sitti, kila bai san da waɗannan.
To ai jiya akwai wata muhadara da ne ta free Ramadan lecture A nan Abuja na ɗan yi magana akan abin. Na ce ina kira ga su shugabannin Izala, musamman Malam Balalau, saboda na ga kamar yana zaune aka yi abu.
Eh, haka.
Na ce ku bi ka'ida, zan maka nasiha da abin da Alkur'ani ya faɗa: Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Duk lokacin da wani ya zo ce muku an yi kaza, ku yi bincike. Na ce Malam Balalau, kana ɗaya daga cikin malaman da mutanen ƙasar nan suke ganin ka da kima. Kar ka biya waɗannan 'yan neman kuɗin da aikin alkhairin wani, 'yan neman kuɗi da ibadar wani, 'yan neman kuɗi da ikhlasin wani, su zo su shirya ma ƙarya, kai kuma ka zo ka zauna gaban manyan mutane irin su mai girma gwamnan Bauchi, Ƙauran Bauchi, kai sayin akan wannan ƙaryar. Ƙarya biyu suka mai. Ƙaryar farko suka ce kuɗin sun fi miliyan 100, ba gaskiya ba ne. Ƙarya ta biyu suka ce wai mai kuɗin yar ɗariƙa ce, duk shekara sai ta kai mutane Kaulaha, amma dalilin kuma a duniya ba wanda ta tsana kamar Izala, ba mutumin da ba ta son ta ji sunan shi kamar Malam Bala Lau da Malam Kabiru Gombe, amma dalilin haka yanzu ta zama rikakkiyar yar Izala.
Yanzu 'yar Izala ce.
Wannan ma ƙarya suke yi. To bai kamata yana biye Malam Bala Lau yana biye irin waɗannan 'yan neman kuɗi da sunan addini, suna sanya shi a gaba, suna ƙarya, yana wa ƙaryar signing. Ina ba shi shawara, wannan ƙimar tashi kiyaye ta. Allah ya sa mutum ne muhtaram a ƙasar nan, duk inda ya shiga sunan malam ne, kuma ana kimanta shi. Wallahi ya kiyaye wannan alhurmar tashi. A daina damfara a gaban shi yana mata signing a gaban manyan mutane. Idan aka gane irin wannan suna faɗa, muna zuwa muna bincikowa, muna faɗa wa duniya gaskiyar abin, kimansu za ta zuba. Ni a wurina kimar malami kamar Balalau ta zube, to ba zan so ba. Dalili, ai mihina din, wato wazifar aikin na malantan ne aka kaskantar, kuma ni ma a cikin harkar nake, so ba zan so a zo a wulaƙanta aikinmu ba, a wulaƙanta tutar da muke takama da ita ba, dan kawai mun bambanta, shi yana Izala, ni ina ɗariƙa.
Gaskiya ne.
Ai suna abin da malam yayi kuskure. To duk abin da za a ce malam, ba dan ɗariƙa ko dan Izala, malam, to ba zan so wannan wulakancin ya faru da wannan malamin ba, saboda aikin mu ne gaba ɗaya. So ina nayi kira kuma ina kira ga Malam Balalau su guji irin waɗannan yan 49 ɗin. An je an tsinci kuɗi, yaro yayi abin kirki, abin imani tsakani da Allah, a zo a ɗauki wannan ikhlasin nashi a sana'antar. Kuma wai malamai, malaman da suke wa'azi a yi gaskiya, yaron ya ji ya yi gaskiya. Malaman da suke ce a yi komai dan Allah, yaron ya ji ya yi dan Allah, su za su dawo su ɗau credit ɗin su riƙa yawo da shi suna nuna shi. Gwamnan Bauchi ya bashi mota saboda ai yaron ɗan acaɓa ne, sai ya bashi bus, wato an yi promoting ɗin shi daga acaɓa zuwa mai tuka mota na neman na kanshi. Allah ya saka masa da alkhairi.
Haka ne, akwai kyaututtukan kuɗi ma
Sun dan babbashi kuɗaɗe. Ni har an bashi kujera haji. Na ce ni dai na tabbata yaron in ya ji ni zai gane da ƙarshen an gama yawan budget ɗin. Dan jiya na ji an ce sun nufi da shi wajen gwamnan mu na Katsina, Malam Bin Umar Radda, an kama yawo da shi. In ka lura, kujerar haji da ya samu wajen 5 million, dan majalisar Zamfara da ya bashi 2 million, kaga an samu wajen 7 million. Motar wajen Kaura ka kaddara ta ta kai 3 million, na san kuma za ta fi, dan gwamna ba zai ba da tsohon mota.
Ba zai ba da tsohon mota ba, kuma bus ne ta kai ko miliyan 5.
So kila ka kaddara 3 million, kaga 10 million ko. To kuɗin da yaron ya tsinta ma duk ba su wuce haka ba. Yanzu ana yawo a je a samo linkin su.
To amma wataƙila shi gwamnan Katsina ya gayyace su koko dai.
Saboda wannan wa zai sani ko gayyata su yayi dai, ai saboda albarkacin waccan ƙaryar da suka yi a Bauchi sai ta sanya ya je ya To yana gaya wa duk wanda za a kai ma wannan yaron, wannan abun ba duka ba ne gaskiya, amma dai lallai na yarda duk ɗan Najeriya ya ba wannan yaron. Wallahi kuma ni a wuri na kaga, wallahi wannan yaron a wuri na kuna san a wurin Allah ya fi har wannan malaman daraja a wurin Allah, saboda shi yayi aiki da ikhlasi, yayi aiki da imani. Su kuma sun ɗauki ikhlasin shi suna yawo da shi suna neman kuɗi.
To Allah ya kyauta.